Mai gida, muna taya ka murna bisa wannan award da aka baka. Yadda ka karɓa a duniya da hannun dama, Allah ya sa a lahira ma a gaban Allah ka karɓa da hannun dama. Yadda aka karrama ka a nan, Allah ya sa ajilu bushral mu'min ne, babbar karramawar sai ka je gaban Allah ranar tashin alkiyama. Malam Abubakar Giro ya ƙara rayuwarsa a harkar da'awa tun yana matashi. Da sanda yake yaro yana Young Samaritan, wallahi ana neman ƙwararren ɗan disco sai ka zo wajen su don zai ƙarshe daga nan ayo annabi salati a tashi. Amma daga sanda aka rungumi ilimi, aka rungumi sunna, aka fara da'awa, aka ba da rayuwa, muna ce masa ambasada, saboda dukkan ƙasashen mu na Afirka Allah ya buɗe mana su, sunna ta shiga ciki, amma wallahi wannan bawan Allah shi yake da hannu a ciki. Wannan bawan Allah, kamar yadda na ambata, ƙasashe da Allah madaukin sarki ya buɗe mana sunna a Afirka, to in Allah ya da kowace ƙasa sai ka samu mai gida, wato shine wanda ya kwamandancin buɗe wannan ƙasa a sunnance. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ba zan manta ba, wata mun tafi wa'azi da shi a jamhuriyar Nijar. Muka fara daga Tawa, aka gangara Keta, daga nan aka nausa cikin daji za a je wani gari Barzanga. Muna tafiya tare da shi muna dukan rami. Na daga kai na kalle shi na ce, wai mai gida, ka taɓa zuwa garin da za mu janna kai wa'azi? Ya ce, ai na je tun kamar shekara 10 da ta wuce. Na ce, kuma shi ne ka ɗauko ni? Saboda an riga an jikata an galabaita. Daga nan za a sake wucewa wani gari a Boha ma. Abin da nake so na gwada mana, ya ƙara rayuwarsa wajen da'awa da kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Abubakar Giro, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Kuma gashi kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Allah ya fara sanyaya masa zuciya ta hanyar fidda mahaddatan Alƙur'ani mai girma daga cikin gidan shi. Wannan digiri da girmamawa da aka bashi, babu shakka ya ma cancanci fiye da wannan.